Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ya kamata mu rinƙa yi wa Ubangiji kyakkyawan zato. Masu cewa ƙasar mu ba ta gyaru ba sun kuskure daga fahimtar falala Allah. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ta yaya aka yi aka ɓata? Ai da ƙasa a gyara take. Yanzu mun yarda da cewa an ɓata, gyara kuma sai ya gagare mu. Kamar yadda ɓarna take fara daga ɗaiɗaiku, haka shi ma gyara yake fara daga ɗaiɗaiku. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ra'adi aya ta 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lahu mu'aqibatin min bayni yadayhi. Lalle ga Ubangiji akwai masu bibiya da suke ainihin karɓa daga umarninsa. Wa min kalfihi, da kuma abin da zai gabatar da kuma wanda ya gabatar ɗin. Ya hafazunahu min amrillah. Sukan haddace shi, suna kiyayewa daga umarnin Allah. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, la yughayyiru ma bi qaumi, baya canja abin da yake ga mutane, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai dai idan sun canja da kansu. Wa iza aradallahu bi qaumin, idan Allah ya nufa ga mutane su'an, wani mummunan abu, fala maradda lahu, to babu mai iya juyar da wannan abin in ba shi ba. Wa ma lahum min dunihi min wal, domin ba su da wani majibinci kuma bayan Allah. Don haka duk sanda al'amura suka lalace, to dole gurin Ubangiji za a koma, shi kaɗai ne zai iya gyarawa.
Ranka ya daɗe, na ji dukkanin jawabanka. Yanzu ba tare da ɓacin lokaci ba za mu je za a yi muku gwajin DNA. Shi wannan gwaji ba dole sai jini ake auna ba. Za mu iya ɗaukar yawun bakinku ko mu zari gashi mu auna da shi. Wannan gwajin shine zai tabbatar mana da cewa wannan jininka ne ko ba jininka ba ne.
Ina buƙatar hakan saboda ya samu yaƙini.
Wace ce za a ɗauka jinin nata?
Wannan ce, ranka ya daɗe.
Yaya sunanki?
Hajara.
Hajara? Hajarawa?
Hajara Abubakar Matawalle.
Hajara Abubakar Matawalle. Hello? Kina ina ne? To ki zo ofis ɗina yanzu.
Amma dai za mu samu sakamakon yau ko?
Eh, a ba damuwa yallaɓai, za ku iya samun result ɗinku yau. Sakamakon yanzu akwai injin da ya zo yana yin aikin a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wanda idan da a kwanakin baya ne zai iya ɗaukar kamar kwana 2 haka ko 3. Amma idan kana hanzari za ka iya tafiya gida, sai in sa a kawo maka shi gida result ɗin.
A'a, za mu jira saboda ina so a yi komai a gaban iyalina.
To ba kuma, ranka ya daɗe, kaɗan jira kaɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sanusa.
Yawa sun. Ki taking this patient ku je za a yi gwajin DNA ne.
Okay, sir. Ta ku zo mu je ko?
Na faruwa akasi da.